Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da mita 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa masu zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗina Amurka na fuskantar barazanar jami'an tsaro. Donald Trump ya ce alkalin da ke jagorantar shari'arsa a New York mara adalci ne. A Najeriya, babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar wato PDP ta yi kakkausar suka ga gwamnatin ƙasar ta jam'iyyar APC game da ƙarin albashin da gwamnatin ta yi.
Halin da ƙasa ta shiga a yau a ƙarƙashin mulkin waɗannan mutanen shekaru 9 a tarihin Najeriya ya sanya 'yan Najeriya sun koma cikin halin ha'ula'i, sun koma mabarata, sun koma mayunwata.
Masana sun ce sakacin gwamnatin Najeriya ne kan taɓarɓarewar muhalli ya jefa ƙasar cikin matsalar tsaron da ƙasar ke fuskanta.
Illoli yawanci na rashin tsaron nan da kake gani yau suna faruwa, ai suna da dangantaka ne da taɓarɓarewar muhalli. Gwamnati ta ƙi ta hasko wa kanta wannan abu da makiyaya da manoma ana ta rigima.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. 'Yan sanda a California sun yi wa masu zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa barazanar su watse ko su kama su. A wajen makarantar, ɗaliban sai ƙara taruwa suke domin ƙara jaddada goyon bayan su. Zanga-zangar adawa da yaƙin da ake a Gaza na ƙara ƙamari a Amurka.
And they have been chanting, saying "hands off Rafah," calling for a ceasefire now, saying.
Wakiliyar BBC ta ce ɗaliban na ɗaga hannu suna furta cewa a dakatar da kai hare a Rafa, a kuma tsagaita wuta, a ba Falasɗinawa 'yancinsu. Shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro ya ce zai katse duk wata hulɗar diflomasiya da ke tsakanin ƙasarsa da Isra'ila kan rikicin Gaza. A wajen gangamin ranar ma'aikata ta duniya, ya bayyana gwamnatin Benjamin Netanyahu da mai kisan kiyashi. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya ce matakin Mr. Petro bai dace da abin da Hamas ta aikata ba na yin fyaɗe da kisan kiyashi ga farar hula a ranar 7 ga watan Oktoba. Dubun dubatar masu zanga-zanga a gaban ginin Majalisar Dokokin Ƙasar Georgia ne suka nuna turjiya duk da amfani da hayaƙi mai sa hawaye da ruwan zafi da 'yan sanda suka yi kansu.
People are refusing to disperse, so they're moving out of the area if they're being hit.
Wakiliyar BBC ta ce mutanen sun ki watsewa, inda suke fita wajen ginin bayan 'yan sanda sun sanya masa hayaki mai sa hawaye, bayan wani ɗan lokaci kuma su sake komawa. Masu zanga-zanga sun taru ne domin nuna adawa da matakin majalisar na amincewa da dokar da masu suka suka ce za ta iya shafe tarihin bakin haure a ƙasar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Donald Trump ya bayyana wa dandazon magoya bayansa a wajen kamfen cewa alkalin da ke jagorantar shari'arsa a New York baya da adalci.
The judge, by the way, is the most conflicted person in the history. I don't think there's ever been a more conflicted.
Ya ce alkalin ya fi kowa rudani a tarihi, bani tunanin akwai wani alkali mai cike da rashin adalci irinsa. A ranar Talata ne aka ci tarar tsohon shugaban Amurka Donald Trump tare da yi masa barazanar ɗaure a gidan yari idan har ya ci gaba da maganganu marasa daɗi kan alkalai da kuma shaidu. Kamfanin Apple ya ce yana ƙoƙarin ganin ya shawo kan matsalar da ke hana wasu daga cikin wayoyinsa buga ƙararrawar tada masu amfani da wayar daga bacci. Babu tabbacin mutane nawa lamarin ya shafa, wanda ke haifar da dogon bacci ga masu amfani da wayoyin. Wasu daga cikin waɗanda lamarin ya shafa sun ta ƙorafi a shafukan sada zumunta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. 'Yan sanda a California sun yi wa masu zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗina barazanar su watse ko su kama su. A wajen makarantar, ɗaliban sai ƙara taruwa suke domin ƙara jaddada goyon bayan su yayin da ake ci gaba da zanga-zangar nuna rashin amincewa da yaƙin da ake yi a zirin Gaza a jami'o'in da ke faɗin ƙasar Amurka. Ga dai rahoton Raliya Zubairu.
Ga dukkan alamu, halin da ake ciki a harabar jami'ar ta UCLA kan iya rincaɓewa yayin da aka tura da ƙarin jami'an 'yan sanda Haka kuma mahukuntan jami'ar sun sake yin kira ga masu zanga-zangar da su fice ko kuma a kama su. Sai dai ana ci gaba da samun ƙarin ɗalibai da ke taruwa a wajen jami'ar domin nuna rashin amincewa da yaƙin da ake yi a zirin Gaza. Sun kuma daƙa shewa suna yin Allah wadai da mamayar da aka yi wa zirin Gazan a lokacin da aka turo da ƙarin jami'an 'yan sanda. Sai dai ofishin gwamnan jihar California ya ciki 'yan sanda game da matakin da suka ɗauka wajen kwantar da tarzoma da ta ɓarke a cikin jami'ar ta California da ke Los Angeles. An dai samu wasu mutane da ke goyon bayan Isra'ila da suka rufe fuskokinsu da suka kai hari a sansanin da ɗaliban da ke goyon bayan Falasɗinawa suka kafa a cikin harabar jami'ar. Ofishin gwamnan ta bakin kakakinsa ya ce jinkirin da aka fuskanta da kuma rashin ɗaukar kwakwaran mataki daga ɓangaren 'yan sanda abu ne da ba za a lamunta da shi ba. Ya kuma nemi a hukunta waɗanda suke da alhaki. Fadar White House ta ce ana ci gaba da sanar da shugaba Biden game da zanga-zangar da ake yi a wasu sassan ƙasar. Yayin wani taron manema labarai, mai magana da yawun fadar White House, Karine Jean-Pierre, ta ɗora alhakin zanga-zangar akan ɗalibai 'yan tsiraru.
Students have the right to feel safe. They have the right to learn. They have the right to do this without disruption.
Ta ce hakkin ɗalibai ne a tabbatar da tsaron lafiyarsu tare da ba su damar ɗaukar darussa kuma su yi karatu ba tare da wata tangarɗa ba.
And they have a right to feel safe on campus, as I just said. They have a right to attend their commencement without feeling unsafe.
Kuma abin da muke gani shine wasu 'yan tsiraru ne ke haka, kuma bai kamata su kawo cikas ga karatun ɗalibai ba.
And what we're seeing is a small percentage of students. That's what we're seeing. They should.
Ana da ya ci gaba da matsawa shugabannin jami'o'i lamba da su jajirce wajen ɗaukar matakin daƙile zanga-zangar da ɗalibai masu goyon bayan Falasɗinu ke yi yayin da zanga-zangar da suke yi ke bazuwa a faɗin ƙasar.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar wato PDP ta yi kakkausar suka ga gwamnatin ƙasar ta jam'iyyar APC game da ƙarin albashin da gwamnatin ta yi da cewa wani mataki ne na an yi ba a yi ba. Jam'iyyar PDP ta ce an yi ƙarin albashin ne yayin da jama'an Najeriya ke ta fama da matuƙar tsadar man fetur da tsadar kayan abinci da dai sauran matsalolin da suka haifar da tsadar rayuwa. Ga dai ƙarin bayani kan martanin na jam'iyyar PDP daga bakin Ibrahim Abdullahi, muƙaddashin jami'inta na hulɗa da jama'a na ƙasa, a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ƙarin albashin abu ne wanda muke ce ma an baka da dama an anshe da hagu. Domin halin da ƙasa ta shiga a yau a ƙarƙashin mulkin waɗannan mutanen shekaru 9 a tarihin Najeriya ya sanya 'yan Najeriya sun koma cikin halin ha'ula'i, sun koma mabarata, sun koma mayunwata, sun koma fuskantar mummunan rashin tsaro to annaci da halin ha'ula'i da ƙasa ta shiga. Da munanan duk abubuwan da za ka dinga tunani a ƙasar nan. Saboda haka ko da an yi ƙarin albashi, ba ma kallon ƙarin ya isa ya kawo ma jama'a maslaha ko sawaba a cikin halin da suka shiga na hunci na kariyar tattalin arziki da sauransu. Abin da shi ma'aikaci yake tunanin zai samu a gwamnati ba kawai a ƙara albashi a cikin mummunan hali ba, sanda hauhawan kayan abinci da farashin kayan masarufi suka kai halin ha'ula'i. Wannan ƙari da kai masa bai iya sayan masa kashi 10 na abin da yake saye mashi a da. Saboda haka ba kai wani ƙari ba, shi gaba ne na mai shiga rijiya, yana ta yi kawai gashi yana tafiya ƙasa.
To amma baka ganin wannan wani mataki ne ita gwamnatin tarayyar Najeriya ta fara bi don nuna cewar tana sane da koke-koken ma'aikatan nan?
To wai don ka yi ƙarin albashi, amma kafin ka yi ka kawo hauhawan kayan abinci, ka kawo karewan darajar naira da ka yi ƙari da shi, ka kawo rashin tsaro a ƙasa wanda ma'aikaci karan kanshi yana tsoron inuwansa.
To me ya kamata a yi?
Wannan abu na ɗaya shine da a tanadi tsaro a ƙasa saboda manoma su koma gonakinsu su noma abincin da ƙasar nan za ta samu ya wadata domin a samu sauƙin abinci. Na biyu, jaye tallafin man fetur wanda ya haifar da wannan mummunan hauhawan kayan abinci. Yau man fetur a ƙasar nan ana sayan shi a ₦1,400, a wasu wuraren kuma ma babu. Abin da suka tabbatar muna, da zarar an jaye wannan tallafin man zai wadata domin gwamnati za ta bar 'yan kasuwa su yi yadda suka ga dama da sauransu. Yau gashi na muna cikin halin haula'i.
To amma ita gwamnati ta iya kallon waɗannan bayanai naku kamar magana ce ta hamayya kawai.
Idan ta kalle shi haka na magana na hamayya, sai ta fito ta faɗa muna me take son mu yi, mu fito mu yaba mata na cewa tana musguna ma talakawan ƙasar nan, tana sa Najeriya koma baya cikin halin kangi da bakin ciki da kunci. Son take mu hito mu taɓa mata mu ce gwamnati kin yi ƙoƙari.
Kuma alwashin da mu muka yi da talakawa na cewa za mu bi biyan al'amura na gwamnati, inda aka saba musu za mu fito mu yi magana, shi kuma ina alƙawarin ya kwana?
To amma wannan matsala ce da ake ganin ta samo asali tun zamanin mulkin PDP.
Da me ya faru a lokacin? Ina ganin Najeriya da ake ciki kenan wanda ake neman PDP yanzu ta dawo da torchlight da rana. Ana neman misali wanda ya mulki a PDP na ƙarshe, Goodluck Jonathan, tsohon shugaba, cewa ya dawo da tsari na gudanar da mulki irin nashi, ya dawo yanzu ana neman shi. A sadda ya bar buhun shinkafa ₦6,000, yau da ina ganin kusan ₦90,000 kake sayan shi. A lokacin da ya bar buhun taki ₦1,000 da yan kai, yau baka samun taki ma da 10,000. Siminti yana misali ₦2,000, yau baka samun buhun siminti a ₦10,000. Wannan shine Najeriya da aka bari da sauran abubuwan da bamu buƙatar sai mun tsaya muna yaƙi diddigen su a ƙasar nan.
Ibrahim Abdullahi kenan, muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP na ƙasa a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A makon nan ne gwamnatin Najeriya ta yi wa ma'aikatan ƙasar ƙarin albashi da kaso 25 da kuma 35 cikin 100. Jim kaɗan da wannan sanarwar ne ƙungiyar kwadagon ƙasar ta yi shuri da wannan ƙari, tana mai cewa an yi shi ne ba da sanin su ba, a yayin da kwamitin da aka kafa domin cimma matsaya kan ƙarin albashin bai kammala aikinsa ba.
Ina son masu saurare su san cewa musamman ma'aikata, wannan abin da shugaban ƙasa ya furta kyauta ne aka ba su, an sheta, amma kuma mu za mu ci gaba da tattaunawa na tabbatar da cewa mun samu musu albashi mafi kankanta.
To shin ko wannan ƙari ya wadatar? Menene ra'ayin ma'aikatan akan hakan? Ko ina makomar ma'aikatan jihohi da yake ƙarin na tarayya kawai ya shafa? Batutu wanda muke fatan dubawa kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To sai ku turo mana da ra'ayoyinku a hanyoyin da aka saba. Gwamnatin jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce ta karɓi yara ƙanana da aka yi safarar su daga jihar zuwa Abuja. A ranar Talata ne rundunar 'yan sandan Abuja ta ce ta kama wata jami'ar 'yan sanda mai mukamin mataimakiyar sifritanda da wata mata da ake zargin sun sato yaran da shekarunsu ba su fi 5 ba, ciki har da jaririya mai makonni 2. Dr. Jabir Sani Mai Hula, kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto, shine ya bi sawun yaran har zuwa Abuja bayan kwarmata masa matar da aka gani a tashar Sokoto ɗauke da yaran da ake zargi ba nata ba ne. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Awwal Ahmad Janyau kan yadda suka karɓi yaran da halin da suke ciki.
Yaran da na gani guda uku ne. Babban ita ce ta ce mai sunanta Asma'u, sannan kuma biyu ɗin ƙanana ba su san ko sunansu ba su iya faɗi. To sai na sanar da mai girma gwamna cewa ga abin da ake ciki. Nan take sai ya kira ni ya ce to yadda za a yi, zai iza commissioner of police na Sokoto ya tabbata cewa an kawo yaran a Sokoto da isu da waɗanda suka kama su. Aka iza wajen police commissioner, kuma ya yi magana da shi police commissioner na Abuja, kuma aka iza mutane jiya da sauri suka zo Abuja suka karɓi yaran. Yaran sun biyo jirgi, an sai musu ticket sun iso Sokoto.
To kamar ya kuka samu yaran misali da suka zo hannun gwamnati?
Eh, yaran da suka sauko an fara wucewa da su asibiti ne a diba lafiyarsu. Sai idan likitoci sun tabbatar da lafiyarsu kalau ko kuma in suna buƙatar wata kulawa an ba su wannan kulawan, sannan za a kawo su a danƙa su ga mai girma gwamna, wanda shi kuma zai danƙa su ga sauran da iyalansu.
To kamar ya za ku bayyana girman wannan matsala ta fataucin yara ko satan yara haka da ake zargi?
Babu shakka wannan matsala ce mai girma sosai, wadda wannan abin ba ƙaramin nasara ba ne kuma ba ƙaramin jawo hankali ba ne ga na farko iyaye da su kula da 'ya'yansu ƙanana, su babban irin waɗannan yaran. Tsakanin da Allah bai kamata a ce an ba su har sun fita waje an ɗauke su ba a sani ba. Sannan kuma kira ne ga mutanen unguwa su ma su dibi bakin fuskoki da ke shigowa unguwanninsu da kuma yare da suke gani. Sannan a gefen hukuma kuma wannan lalle babban kira ne, babban faɗakarwa ne na cewa za a ƙara zabura wajen tabbatar da an ƙara samun tsaro a cikin gari, cewa irin waɗannan abubuwan an daƙile aukuwarsu a gaba insha Allah.
Ita wadda ake zargi din tana hannun 'yan sanda a Abuja ko an dawo da ita Sokoto?
A wadda ake zargi an dawo da ita Sokoto, tana hannun 'yan sanda, kuma za a shiga shari'a da ita yadda hukunci ya bayar insha Allah, da doka ta tanada.
Dr. Jabir Sani Mai Hula kenan, kwamishinan lamarin addini na jihar Sokoto.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a jihar Sokoton Najeriya, haka kuma lokacin yake a jamhuriyar Nijar, 6 saura 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabir Ranka cike gabatar maku da shirin safe kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labaran da muka wallafa maku. Akwai mawaƙan 'yan mata da ke bijirewa Taliban, akwai kuma bidiyon daga bakin mai ita tare da Bilki mai abinci ta shirin Daɗin Kowa. To tun a farkon shirin kun ji cewa masu zanga-zangar nuna goyon bayan Falasɗina Amurka na fuskantar barazanar jami'an tsaro. To madalla, wani bincike na tsawon shekara 20 ya gano cewa an sare dazukan da suka kai faɗin jihar Legas sau 5 a cikin jihohi guda uku kacal a Najeriya. Nazarin wanda Jami'ar Bayero Kano da haɗin gwiwar wasu jami'o'in Birtaniya suka yi ya shafi jihohin Kaduna da Nasarawa da kuma Abuja. Masu binciken sun ce da irin wannan gagarumar barna ba abu ba ne ba mai yiwuwa Najeriya ta iya kawo ƙarshen fitar da gurɓatacciyar iska nan da shekara ta 2060. Farfesa Aliyu Salisu Barau, shugaban tsangayin nazarin muhalli a Jami'ar Bayero Kano, shine jagoran binciken haɗakar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Ibrahim Kakangi.
To wannan aiki da ke mun fara wannan bincike na haɗaka tsakanin wannan jami'o'i ta Bayero da Jami'ar York da take Ingila tare da takwararta ta University College London. Mun fara wannan bincike tun shekara ta 2020. Abu na farko da zan ce shine wato yawan barnar da ake yi ta gusar da dazuzzuka, musamman a wasu sassan Najeriya da suke da arzikin itacen. Daga shekara ta 2000 zuwa shekarar 2020, wanda zai baka shekara 20 kenan. A bincikenmu ya nuna mana cewar kusan a sassan jihar Nasarawa, a jihar Kaduna da wani sashi na babban birnin Najeriya Abuja, wato an rasa daji da ya kai murabba'in kilomita 17,000 da ɗorayya.
Aka rasa.
Aka rasa, wanda kuma idan za ka sa mutane watakila za su fahimta shine wannan dajin da aka rasa ya kai girman jihar Legas sau 5. Shine aka rasa a cikin shekara 20.
Tsakanin waɗannan jihohi Kaduna, Nasarawa da yankin Abuja.
A cikin wannan jihohi Yawwa, kuma shi wannan binciken namu sai kuma ya yi daidai da binciken Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar da ta gabata, a duk da dai bata faɗi a ina ba ne, amma da ta ɗauki Najeriya kacukan, ta bayyana da cewa a duka duniya Najeriya ita ce kan gaba wurin ɓata da gushewar daji a duka faɗin duniya.
Wato wurin sare dajuka kenan.
Wurin sare dazuzzuka, ba kai ba gindi, ba dare ba rana ba iyaka, kullum ana ta yi.
Daga irin wannan ɓanna da ake yi na dazuka, wace irin illa ce haka zai haifar ga al'umma?
To illa ma yana haifar da ita, ko da a banan nan dai duka sassan duniya abin da ya shafi ko amfani da wuraren da muka yi, abin da ya taba aka ce abin da ya ci doma ba zai bar awai ba, kuma abin da ya taba hanci idanu ruwa suke yi. Shi harkar muhalli harka ce dunkulalliya, wadda idan ka taba can to wani wurin ma zai shafu. Yanzu misali kaga idan ka cire bishiya, ita ce misali take rufe ƙasa, ruwan sama ba zai sauka da ƙarfi ya share ƙasar noma ba. To amma muddin ya zama na ka sare itace, kaga ita wato ƙasar noma kana fito da ita ta yadda ruwa zai kwashe. Idan kuma ka kwashe itace ko ka sare itace ko daji, to duk halittun da suke ciki su ma fa za su yi ƙaura. Dajin da duk irin dabbobin daji da kake tunani a kansu misali kaga sun ɓata. Kuma wannan duk da bayan haka kaga misali su da kansu tafkuna da koguna suna cikin hatsari, domin shi daji ai kamar shi ne riga da ya rufe shi doron ƙasa ɗin. To kaga saboda haka yanzu duk ƙasa da yashi da makamantansu da aka kwaso, kaga kai tsaye za su Faɗa cikin tafkunanmu su cike da yashi da ƙasa, wanda ka gani a wasu wuraren ruwan ma da za a samu zai zama na ya gurɓata, kuma sannan wucewarsa zai zama na an tare ta wani lokacin, kuma saboda an tare wannan zai haifar da ambaliyar ruwa. To kaga in abin ka bi shi daki daki, za ka ga irin kamar yadda nake gaya maka, abubuwan ne a dunkule, wancan ya shafi wannan, wancan kamar saƙa ce. In ka riga ka kwance ta a ko'ina za ka ga tana dinga warwarewa a gaba ɗaya. To haka sha'anin muhalli yake.
Me yasa a Najeriya ake sarar daji haka, wanda har Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce babu inda ake yin shi kamar Najeriya?
Abu na farko, akwai yawan al'umma. Wannan ba za ka iya cewa ba haka ba ne. Ƙasa mai mutum sama da miliyan 200, a kuma doron ƙasa ko fi sararin da yake yana ƙasa da murabba'in kilomita miliyan 1. To amma wannan ba shi shi kaɗai ba ne, ba mu ba ne, a ƙasashe masu yawa. Dole za ka ce babu dokoki wanda ake amfani da su wurin kare muhallin. A rubuce akwai dokoki, amma kuma wurin aiwatarwar babu kulawa. Sannan kuma wani abu da nake ganin wato kuma shine kan gaba wurin ɗore wannan matsalar shine rashin sani da ilimi da ilmantarwa ga su kansu al'umma. A zan baka misali, jihar Nasarawa, bayan mun je mun ga inda ake ɗibar itace, muka haɗu da wani mutum ya ce mana, ai da makon da ya wuce ne da kun ga gada a nan da iyaye da yara kusan 11 muka kamo. Kuma kaga duk za a kashe su ne ko aka ce a yanka su a sai da su. To kaga lokacin da yake gaya mana wannan maganar babu tausayi, babu jin wani abu. To kaga wannan yana ɗaya daga ciki, tunda shi kansa ma bai san nauyin illar abin da yake faɗa ba. Hakanan kuma za ka samu mutumin da zai gaya maka cewa ai mu fa nan gurin idan dai akwai inji na yankan itace, to a rana guda muna iya sare bishiya guda 1000 ko sama. To kaga duk wannan bayan rashin dokoki, shi kansa mutum ma, ko in ce mutane da yawa, musamman mutanen da suke ƙasa karkara, mutanen da suke kusa da dazuzzuka, ba su ma fahimci illolin a wannan matsalolin gare su ba, balle kuma ga ƙasa. Amma abu ne da ba lalle ba ne yau a gan shi, abu ne da zai iya ɗorewa ya zama shekara 2, shekara 5, shekara 10 a yi. Ba za ka ce kamar a wai misali babu dokokin ba ne. Gwamnati an fi yin abubuwa a tare a birane a yi a gama a tashi, amma su mutanen karkara ana mantawa da su, kuma su ɗin su ne ƙashin bayan duk wani tsari da hukuma za ta fito da shi. Sannan wani abu yanzu misali a Najeriya, a halin da muke ciki, a makamashi ko na gas da ake girki da shi a gidaje ya yi tsada. Tun bayan janye tallafin mai akwai mutanen da suna amfani da gas, yau sun koma gawayi. To kaga wannan yana nufin cewar abin yana ƙara masu kowa. Da a ce za ka auna yawan itacen da ake girki da shi da kuma shi gawayi tsakanin shekarar da ta wuce kafin a janye tallafi misali da bayan an janye tallafi, za a ga cewa abin ya ƙaru. Wannan dukkan muna gani a gidajen mutane, mutane da yawa kuma muna magana da su suna gaya mana cewa su yanzu ba za su iya siyan gas ba, saboda haka sun koma itace ko kuma gawayi. To kaga wannan ba ƙaramar illa ba ce. Kuma in kana maganin illolin sai ka kalli misali yanzu misali kan abin da ya danganci mata. Idan ka tafi kamar mun gani daga Lafiya ko hanyar Lafiya zuwa Akwanga, za ka ga inda mata suke aiki awa 24 su tara gawayi suna ƙone shi. Aiki ne da baka kautawa. Kaga kenan aiki ne mai wahalarwa. Da aikin da za a ce za ka yi shi awa 24 ba hutu, ana ta yi ana ta yi. To kaga bayan ma wai illar da yake da muhalli, shi kansa mutum, musamman kuma mata, wanda bayan sun yi wannan kuma su zo su yi girkin wasu itacen ma da suke amfani da shi, za ga hayakin shi kansa fa yana da cutar da ɗan adam. Likitoci sun sha fayyace irin wannan abubuwa. So za ka ga cewa matsala ce gagaruma da muke fuskantar ta. Amma kuma ba za mu manta da cewar wasu sun mai da wannan abu kasuwanci, tunda za su je wasu wuraren inda dazuzzukan nan suke, wasu za su samu mai ɗan gari ko ka ce da ɗan gari da makanci gari aka ce, su zo su kwashi bishiyoyi masu yawa, su ba wasu kuɗaɗe, su kuma su je su sai da su da tsada. Kaga kenan harka ce da wasu suke ganin idan aka shiga, tunda abun ne da ake gani ba na kowa ba ne.
In dai ka je a wasu sassan ƙasar nan, za ka tarar da cewa wasu suna ganin cewa a'a, ai wani abun ko ka ce ai na gwamnati ne.
To amma masu yin wannan ayyukan da kuka je kuka zanta da su, kamar ba su da wata rijista ne ko kuma ba sa faɗa ma hukumomi cewa suna yi, kawai kara zube ake abin?
To ita a zahirin gaskiya dazuzzuka nan da muke da su, da wanda suke tun usulan kakanni da kakanni suna nan, kowa ma ya zo haka ya same su. Akwai kuma wanda tura mulkin mallaka su ne suka yi su. So da haka kowa ya tashi yana ganin cewa wannan daji ne, ai ba mai shi. Ko a ƙarshe dai a ce to na hukuma ne. To idan na hukuma ne, ita kuma hukumar ta gaza wurin kare wannan dazuzzukan ta kowane irin fannoni, domin akwai fannoni, akwai hanyoyi na zamani misali da za a iya lura da daji. Kowane wata kake so za ka iya aunawa ka ga cewa me aka kwasa, me ya karu a girman dajin ka ko me ya ragu. To kaga ba amfani da irin wannan hanyoyin na zamani na fasaha.
Amma ko kun tuntuɓi hukumomi ku ji me suka yi?
To a zahirin gaskiya dama tun da muka fara wannan aiki muna aiki da hukumomi a jihohi da ma tarayya. To amma abin da Hausawa ke cewa wai idan dambu yawa a baya jin mai, ko kuma ka ce in duka yawa na kai ake karewa.
Na kai ake kare.
Akwai matsaloli na muhalli da yawa wanda gwamnati take kallo, amma dai duk da ba zan iya ce maka ta mai da hankali yadda ya kamata a kai ba. Kaga ai matsala ta sare daji matsala ce da take da dangantaka ta kai tsaye da sauyin yanayi. Ita kanta gwamnatin tarayya ta Najeriya tun da aka yi waccan yarjejeniya ta Paris, a inda ta ce za ta ƙayyade yawan hayaƙi mai gurɓata muhalli da kashi 20 a kankin kanta, Najeriya ta ce za ta yi wannan. Sannan ta kuma ta ƙara da cewar nan da shekara ta 2060 za ta yi ƙoƙari ta ga duk ƙasar nan an karkata zuwa wato ya zama na ba a ma kwata-kwata fitar da iska mai gurɓata muhalli, abin da ake cewa net zero emission. Kaga wannan alƙawari ne da gwamnati da kanta ta yi. Kuma a ciki abin da nake so in fito da shi daga wannan bayanan da nake ɗora maka shine gwamnati tana cewa hanyar da za ta fishe ta ta cimma wannan alkawari da ta yi shine ta amfani da abin da muke cewa nature based solution, wanda yawanci kuma ana magana amfani da dazuzzuka ne. Ka gani, domin su taimaka tunda su ne dama suke wato abu na mataki na farko wurin zuƙe iska mai zafi ta carbon dioxide. To amma kaga duk da haka ana fama da wannan matsala ta rashin mai da kai akan wannan alkawari da hukumomin ƙasar nan suka yi.
Kusan za a iya cewa da wuya ka taɓa jin an ce an kama wasu masu wannan sana'a ta saran daji duk da akwai dokoki. Shin kwata-kwata kenan misali ba a amfani da dokokin kenan?
To abin da zan ce ma, ansar da zan baka ka ita ce.
Kuma ga su ana kallon su kullum suna yi.
Yawwa, abin da nan da ke so in ce maka, yanzu ka ɗauki a jihar Kaduna, ka ɗauki hanyar Kaciya, za ka ga gwamman motoci cike da ice suna shigowa, kuma garin Kaduna za su shigo. Alal bishi su tafi wasu wuraren. Idan ka bi ita kanta Lafiya ɗin da cikin Abuja, banda motoci masu ɗauko gawayin nan. Sai dai ita gwamnati wani lokacin, kamar abin da na gaya maka, in duka yawa na ka ake karewa. Ai ita gwamnatin ta sani cewar bata wadatarwa da al'umma ingantacce wadataccen makamashi wanda yake zai gamsar da al'umma kuma mutane za su iya siya ba. To idan haka ne, kaga wani lokacin zaka ga cewa kamar gwamnati ma da gangan take ɗauke idanta. Muna ta maganar tallafi. Ƙasashe da yawa ainihi tallafin da suke bayarwa na mai ƙaruwa, kuma duk mun ga wannan a wasu ƙasashe da yawa da suka wuce, a tallafa mutane wurin hanyar makamashi. Saboda shi ai ruhi ne na rayuwar ɗan adam. A cikin Nijar, inda ya kamata a ce nan ne yake ya fi bushewa, to ya fi itace. Amma gefen Najeriya da yake kudu, ina gaya maka duk garuruwan da suke kan iyaka, kana shigowa Najeriya zaka ga babu ice. Kaga kenan ba yadda za a yi kaci gwamnati ba ta da tasiri wurin aiwatar da haka ko akwai talauci.
Saboda haka nan kamar hakan ya nuna cewa kenan misali gwamnatoci a Nijar sun fi sa ido wurin kare bishiyoyin nan fiye da Najeriya.
A nesa ba kusa ba, nesa ma ba ma gami. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
To idan har Najeriya aka ci gaba a haka ba ta ɗauki matakai ba, Wace irin illa za a fuskanta a gaba?
Duk illoli yawanci na rashin tsaron nan da kake gani yau suna faruwa, ai suna da dangantaka ne da taɓarɓarewar muhalli.
Farfesa Aliyu Salisu Barau na Jami'ar Bayero kenan, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai an ku.